Ga wannan labarin a taƙaice, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin shugaban gudanarwa ko kuma shugaban majalisar iyaye ta Jami'ar Bayero a jihar Kano. Ta cikin wata sanarwa ta fita da yammacin wannan rana ta Juma'a 14 ga watan 6 na shekarar 2024, wanda zuwa yanzu tuni mabiya jam'iyyar ta APC da magoya baya suke ci gaba da wallafawa a mabambantan shafukan su tare da taya Dr. Nasir Yusuf Gawuna da wannan matsayi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bashi. Da kuma yi masa addu'ar Allah ya taya shirko na wannan matsayi da aka bashi na shugaban gudanarwa a jami'ar ta Bayero, ko kuma a ce shugaban majalisar iyaye a jami'ar ta Bayero. Dr. Nasir Yusuf Gawuna dai shine ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kano a zaɓen da ya gabata, bayan tsaye da shi da jam'iyyar APC ta yi a matsayin cikakken ɗan takara a jam'iyyar ta APC kan kujerar gwamnatin jihar Kano, inda suka gwabza tsakaninsa da gwamnan jihar Kano a yanzu haka Abba Kabir Yusuf kenan, wanda shi kuma aka tsaye da shi a jam'iyyar NNPP. Kowanne da ubangidansa a bayansa, wanda Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya samu goyon bayan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Inda hannu guda shi ma ubangidan gwamnan jihar Kano wato Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.